Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci a kuma sabon wani shirin namu, wanda wannan tasha tamu mai albarka take kawo muku a kullum. Lafiya uwar jiki, sirrukan da ke cikin shan lemon kokwamba da citta. Kokwamba na matuƙar taimakawa jiki ta hanyoyi da dama, kamar taimakon idanu da kuma sinadarin da ke taimakawa wajen narkar da abinci. Kazalika tana ɗauke da sinadarai masu yawa da jiki ke buƙata a kullum. Citta ma na taka muhimmiyar rawa wajen rage teɓa da rage matsalar hawan jini. Haɗin lemon kokwamba da citta wuri guda zai ƙara wa jiki kyau da lafiya ta hanyar rage teɓa da zazzage ƙaton tumbi. Yadda za a haɗa su shi ne, a samu ɗanyar citta a feraye ta sannan a yayyanka ko a daka ta. A samu kokwamba guda ɗaya a wanke sannan a yayyanka ta. A samu ruwa kofi ɗaya sai a zuba cikin na'urar markaɗe ta gida wato blender, a haɗa su tare da citta da kokwamba aka feraye kuma sai a yayyanka. Ana iya sha haka ko kuma a bar shi ya yi sanyi. Yawan shan wannan haɗin lemo zai taimaka wajen ƙara wa jiki lafiya ta hanyar inganta sinadarin jikin mutum da ke narka abinci da kuma rage matsalar hawan jini. Masana na alaƙanta teɓa ko ƙaton tumbi da rashin ingancin hanya ko sinadarin da ke sarrafa abinci da mutum ya ci. Allah ya sa mu dace, amin. Ku yi sharing domin sauran al'umma su amfana.